To da mala'ika Jibril ya kalli halin da Annabi Lot ya shiga na tashin hankali akan su da suka zo masa a matsayin baƙi, amma ga mutanensa suna nuna rashin ɗa'a. Mala'ika Jibril sai ya ce, ya Lot, ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Mu manzanni ne daga Allahnka, ma'ana ‘yan aike ne daga Ubangijinka. Allah subhanahu ta'ala ya aiko mu, ni ne mala'ika Jibril. Wannan Mika'il ne, wannan Israfil ne. Inna muhliku hazihil ƙaryata, za mu halakar da wannan alƙaryar ne. Allah ya ce ka tattara masu imani inaka inaka, Allah ce ka fita daga cikin garin. Wannan ta sa Annabi Lot ya tara masu imani waɗanda suka yi imani daga cikin mutanensa ‘yan tsirari ne. Annabi Lot ya fita, har da ita wannan matar tasa da za a halakar da ita a cikin alƙaryar, ita ma ta bi Annabi Lot. Amma da aka fita, Allah subhanahu wa ta'ala ce, Jibril, Mika'il, Israfil, ku kewaye wannan alƙaryar, ku nutsa fuka-fukanku a ƙasa, sai fuka-fukanku sun yi tafiyar mil 12 a ƙasa, sannan ku ɓaɓɓako ƙasar. Idan kuka ɓaɓɓako ta, sai ku ɗaga ta, sai ku kaɗa ta, ku juya ta, ku yi katantanwa da ita, kamar ka samu murfin langa ko murfin kwanon sha, ka kaɗa shi yana juyawa, sai dabbobin cikin garin da ƙwarukan garin da tsuntsayen garin da mutanen garin kowa sai ya ɗimauce ya fita daga hayyacinsa. Idan kuka yi wannan, Jibril, sai ku ɗaga su sama mil 12, sannan ku zazzage su, ni Allah zan yi ruwan duwar watsin wuta a kansu. Haka fa Allah subhanahu wa ta'ala ce ta Jibril. Ai mala'ika Jibril ya nutsa fuka-fukansa, Israfil ya nutsa, Mika'il ya nutsa. Matar Annabi Lot an fita da ita, sai ta ce, ya Lot, daga nan ina za mu je? Annabi Lot ya ce, za mu nufi alƙaryar wato Anɗakiya. Annabi Lot ya gaya mata, sai ta dawo da baya don ta gaya wa mutanenta cewar Annabi Lutu yanzu ya nufi alƙaryar Anɗakiya. To wannan dawowa da ta yi, ai mala'ika Jibril Allah ya ba shi umarnin a ɓaɓɓako wannan ƙasar garin. Ai tana dawowa, Jibril ya ɗan yi jim haka kaɗan. Allah ya ce, Jibril, me kake jira? Ya ce, ya Ubangiji, na ga matar Annabi Lutu ta shigo. Allah ya ce, ya Jibril, a haɗa har ita, ita ma tana daga cikinsu. Ga ta dai mace ce, amma zuciyarta irin tasu ce, domin ita ce. Shi ya sa wato wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu, duk wanda ya kama da mutane to fa yana cikin su. Shi yasa in kana so ka zama na Allah, to ka zauna da mutanen Allah sai ka zama na Allah. In kana son ka zama mutumin kirki, ka zauna da mutanen kirki sai ka zama na kirki. Amma in ka zauna da mutanen kawai, to za ka zama na kawai. In ka zauna da mutanen banza, za ka zama na banza. To ƙa'ida haka take. Shi yasa idan ka ga mutumin Allah ya zauna da mutanen Allah, to ba abin da suke sai ƙarar da junansu Allah, a ƙara tattauna a kan lamarin Allah. To haka tsarin yake. Shi yasa wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu, duk wanda ya kama da mutane to yana cikin su. Wannan ta sa ita ma matarsa da ke tana kama da su, zuciyarta irin tasu ce, wanda ta sa Allah ya ce to ai ita ma duk tasu ce, duk a haɗa har ita. Wanda ta sa mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il suka kewaye wannan alƙarya, aka rarake ƙasanta, aka fafake, sai da suka nutsa fuka-fukansu mil 12 a ƙasa, sannan suka ɗago ta, aka kaɗa garin, ya juya ya katantanwa, ya katantanwa, sai da ƙwaƙwalansu suka ɗimauce, hankalinsu ya fita daga jikinsu, suna maga-maga, suna maye. Haka Allah subhanahu ta'ala ya musu. Sannan mala'ika Jibril ya suka ɗaga su sama.
Sai suka juye su tunda ƙasar ta.